Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau na kawo muku tallar channel mai suna Usnatul Hassana. Wannan channel da kuke gani, channel ce wadda ta danganci wa'azuka da karatun Alkur'ani mai girma. Insha Allahu kuma zan ajiye muku link ɗinta, za ku same ta a wajen comment insha Allahu. Muna roƙo da masoya da su yi ƙoƙari su je su yi ma wannan channel ɗin subscribe.
Kar ku manta ku danna muna wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai kuma ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wani irin zamani, zamanin da kangara ta yawa, aka wayi gari 'ya'yan wannan zamanin suna ɗaukar lalacewa a matsayin wayewa. Harkar bariki harka ce da ta jima a ƙasarmu Najeriya, wanda saboda ɗaurin gindi da bariki ya samu a Najeriya, za ka samu gidajen karuwai a shekarun baya suna da gindin zama a tsakankanin gidajen matan aure. Ta yadda za ka samu layi guda, layi ne guda a cikin unguwa. Wannan layin za ka tadda misali gidaje biyu uku a jere gidan matan aure ne, na huɗun gidan karuwai ne, in ka tsallake na biyar ɗin gidan matan aure ne. Kai, akwai wani layi ma a wani gari, sunan layin layin ya da girmanka, saboda babu gidan matan aure kaf a wannan layin. Wani dattijo mai shekaru da yawa, mai wadata, mai kuɗi, wanda shaiɗan ya karkaɗa masa ƙararrawar shaƙiyanci a kunne, ya ɗauki jiki ya tafi wannan layi da ake kira da suna layin ya da girmanka domin ya sheƙe aya tare da wata matashiyar karuwa. Sai dai bisa rashin sa'a, yana sa ƙafarsa a ɗakin karuwa ɗin, ɗansa yana ƙoƙarin fitowa, sai suka ci karo a bakin ƙofa, aka yi arangama tsakanin ɗa da uba. Abin kunya, hankalin dattijo ya tashi, sai cafke ɗan take a nan, ya ce, "Dama abin da ake gaya mun gaskiya ne, na jima ina ji ana cewa kana zuwa wajen nan, na yi fakonka kuma gashi na kama ka." An yi abin kunya. Wannan shine fa ya da girman naka. Shin ɗan ya gane ko bai gane ba? Mutane dai sun ga an yi wannan abin kunya. Masu sana'ar napep suna ba mu labarin irin abin kunyar da suke gani. Suka ce wani lokacin za ka je ka taras mutumin da baka taɓa tunani ba, wanda za ka ce inda za a zo da wuƙa a ɗora a wuyansa aka ce ibariki, ba zai aikata ba. Amma abin baƙin ciki sai ka tadda shi dattijo mai kimanin shekaru 50, 60, 70 ya zakkewa yarinyar da bata wuce shekaru 17 ko 18 ba yana barikin ita. Ire-iren waɗannan abubuwa suna ta faruwa, muna jin su. Gidan gala ɗaya ne daga cikin guraren iskanci waɗanda suka bayyana a wannan zamanin. Duk da yake masu harka irin wannan sukan fake da cewa ba iskanci suke ba, kawai suna waƙa ne suna yin rawa. Subhanallah. Irin waɗannan raye-rayen shine abin da suke da'awar suna yi a gidan gala. Duba da kyau ka gani, shin wannan rawar da ake yi hankali ce ko ku hauka ce, tarbiyya ce ko ku lalacewa? Babu shakka babu mutumin kirki da zai ce wannan abin ba iskanci ba ne. Wannan abin da ake da sunan gidan gala za ka samu abu ne wanda yake na bariki, na shaƙiyanci ya canza salo. Domin a kowane zamani shedan yakan yi huɗuba irin wacce ta yi daidai da zamanin 'ya'yan wannan zamani. A gidan gala ana bariki, ana duk abin da baka taɓa zato ba na shaƙiyanci. Wata baiwar Allah dattijuwa mai kimanin shekaru 55 ta bani labari ni da ita, take cewa tana so a faɗakar domin iyaye su ɗau izina, amma ba ta so a sanya muryarta. Ta bani labari game da yarta wacce ta gudu daga gida ta shiga bariki. Ta ce mun je dukkan ƙauyuka da gurare, mun buga waya inda ya dace mu buga waya, inda ya kamata mu je da ƙafa mun je domin mu san halin da 'yarmu take ciki, ba mu samu ba. Wajen 'yan hizba, wajen 'yan sanda, amma shiru kake ji. Can sai muka ji labari an ga wannan 'ya tamu a gidan gala. Kun ji irin abin da nake gaya muku? A can aka ganta tare da wani ƙato suna teƙar rawa. Wani ɗan unguwarsu wanda shi ma irinsu ne ya je can ya ganta, suka haɗu a can. To amma kuma bayan an je gurin da ake sa ran za a ganta, har ta haɗe nata nata ta tsere, domin ta tabbatar da cewa wannan ɗan unguwa tasu ya ganta. Wannan baiwar Allah take cewa akwai wani bawan Allah wanda muka yi magana ni da shi akan cewa zai nemo mini wannan yarinya, saboda shi ma irin harkar da yake kenan. Ya gaya mata gurare da ake yin wannan gala a jihohi daban-daban a ƙasar mu Najeriya. Ya faɗi cewa mafi yawan 'yan matan da ke guduwa suna shiga wannan harka suna guduwa ne kan bodoji tsakanin Najeriya da Nijar. Ta ce wannan bawan Allah haka ya dinga karɓe mini kuɗi, yana zuwa da niyyar Ainihin wato zai nemo mini 'yata. Yau da gobe, yau da gobe, maimakon ya zo min da rahotonta, kullum sai da ya zo min da ƙarya, ƙarya yau daban, ta gobe daban. Haka muka yi ta yi da shi. Ta ce daga bisani sai gashi wannan 'yata ta dawo da cikin shege. Wannan shine abin da ya faru. Abin kunya, abin takaici. Wannan bawan Allah da ta wakilta wajen neman ta ya ganta a wani gida daga gidajen matan banza. Kuma maimakon ya isar da sako ga iyayenta, kawai sai ya je yake yin daduro da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya je yake daduro da ita, suka yi ta bariki. Wannan shine abin kunyar da ya faru, kuma babu shakka wa abu ne da ya kamata a faɗakar. Ya kamata iyaye su ɗau mataki akan 'ya'yayensu. Ku hana 'ya'yayenku shiga irin wannan, duk da yake wasu suna shiga ba tare da izinin iyayensu ba. Babban abin da ita wannan uwa take so a yi mata a nan shine a faɗakar da su masu yin irin wannan sana'ar su ji tsoron Allah, masu yin gala ɗin. Duk lokacin da kuka ga budurwa, ku duba shekarunta, shin ya cancanta ma a ce ta mallaki hankalinta da har za ta iya shigowa duniya? Akwai wacce kuna ganin ta kun san guduwa ta yi. Ya kamata ku riƙa ƙoƙari irin waɗannan yara kuna miƙa su zuwa ga jami'an tsaro. Wannan zai rage muku irin zunubin da kuke ɗauka na tattara 'ya'yayen mutane suna rairaye, suna abin da yake bai dace ba. Duk da yake na yi imani ba iya rawa ake ba, akwai abubuwa da yawa na rashin kyautatawa. Bari ku ga wani babban abin kunya. Nan wata baiwar Allah ce da aka hira da ita, tana ba da labarin yadda ta mai da bariki sana'a.
Ko za ki gaya mana me sunanki?
Sunana Alheri.
Alheri, ke mutumiyar wani gari ne?
Ni mutumiyar Gudun Siyawa ne, Basiya ne.
To Alheri, shekarunki nawa?
Shekaruna 31.
Alheri, kin samu akalla shekaru nawa a nan gurin?
Ni akalla na samu shekara 7 a nan bayan gari.
To kin bar gidan iyayenki kuma kin zo na iyayenki suna da rai ne?
Suna nan a raye.
To me kika ce musu da zaki bar gida?
Me da ce zan zo yawon bariki na.
Kika ce zaki zo yawon barikin ki?
Eh.
To kina zo nan kina zaman kanki kenan?
Eh, zama kaina nake.
Me da me kike, akwai wani sana'a da kike ne ko na abu?
Ba sana'a, sai dai sayar da duri. A'a, tambaya na ake yi ai.
Akalla kina samun nawa a rana?
Akalla nakan samu, akalla a rana in na samu kwastoma nakan samu 3,000, 4,000, 5,000.
To kaman To kaman mutane maza nawa kike samu ki yi mu'amala da su a rana?
zuwa 6. Duk wanda ya zo, ko 100 ne ya zo zan mallaka.
Ko 100?
Ko 100 ya zo zan ɗauka. Ehe.
To akwai wani ɗan shaye-shaye da kike yi?
Eh?
Akwai kina ɗan shan wani abu ne?
Gaskiya ina ɗiba ruwa sosai.
To Garasa kenan?
Gaskiya. Barasa kawai.
Barasa.
Eh.
Da ko akwai ɗan wani wiwi ko ɗan wani
A ba ni shan wiwi, ba shan sholi, ba shan madara. Daga giya sai sigari.
To kaman kuna amfani da kwaroron roba ne, kina ce musu amfani da kwaroron roba?
Roba mai kyau ma.
To
Idan an ce za a taimake ki da wani abu yanzu ki bar abin da kike yi, za ki bari? A taimake ki kaman ko da sana'a ko da wani aiki?
Za ki koma gida?
Zan koma gida.
Yanzu me kike so gwamnati ta miki?
A? Ni abu da nake so gwamnatin za ta ɗauki nawainiya na, ta ban kuɗin sa akan na je gida zan yi jari abu da nake so yi jari na, in zauna a gida, in zauna iyayena su iyayena, in taimaki iyayena su ma akan jarin da zan yi a ɗan kuɗin da ina ɗan samu, ina da taimaka kaina ne, muna ɗan taimake su. To na yadda zan koma gida na natsu.
Kin koma, kin aihu ne a nan gurin?
Na aiwa nan gurin ya'ya biyu.
To.
Ina suke?
Allah ya karɓe su, shi ya bani, shi ya karɓi kayansa.
To mun gode Chakwai.
Yawwa.
Shi wannan bawan Allah ya je ya binne tsohuwarsa da rai. To daga nan ne fa jami'an tsaro suka tasa ƙeyarsa suka tafi da shi, sai da ya nuna musu har gurin da ya binne ta. An samu gawar tata bayan kwanaki 3 da binne ta da ya yi. Ga bidiyon.
你把眼睛闭上啊！把眼睛闭住，不要他开走。
旁边那个。
眼睛闭住，眼睛闭住，眼睛闭住。
To haka jami'an tsaro suka samo gangar jikin wannan baiwar Allah, ya je ya sanya ta a ƙasan kogon dutse. Ya binne ko ina ta yanda ya yi niyyar kashe ta ne a wannan guri ba tare da wani ya kawo mata ɗauki ba. Sai dai abin mamaki, duk da kwanakinta 3 a gurin ba ci ba sha, sai gashi an tono gawarta tana motsi. Ku kula sosai, za ku ga tana motsi. Domin samun irin waɗannan muhimman shirye-shirye, kasance da Alfurqan Walhuda TV. Ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za mu riƙa sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.